To ina fatan dai kin samu saƙona.
Eh, na ji an faɗa min.
To me kika ce game da haka? Ya kamata a ce na ji daga gare ki domin kuwa ke ake da buƙatar amincewarki.
Ka dai san ni baƙuwa ce a wannan harka ya Adamu. Ban taɓa tsaya da namiji ba sai yau. Kaga ba abin da zan iya cewa akan haka.
Abin da nake so da ke, babban burina shine ki karɓe ni a matsayin mijin da zai aure ki. Idan kika min haka ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ki manta da maganar wai ina da aure kowa da sauransu, kalle ni kawai a matashi ba a matsayin bazawari ba. Eh, in komai daidaita to insha Allah ina ganin za a yi nasara. Ni dai buƙata ta a cikin amince, kuma ina fatan hakan za ta samu daga gare ki. An ce labarin zuciya tambayi fuska, to fuskar ki ta bani amsar abin da zuciyarki take nufi. Ina fatan haka ne. To masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Koma gida lafiya.
To insha Allah, to na gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Ko sai gobe irin da safe ko kuma dai ma ko ma dai sai na dawo dai. To kuma tunda dai Allah ya sa baccin naki ma ya takaita yanzu, ina ganin kawai gwara mu gama kawai mu tattauna yanzu.
Ina jin ka.
Ba wani abu ba ne, kar ki ɗauka ko ni abu ne na tashin hankali. Ka san da yawan abubuwa mutane wasu kan zace su a garari, kuma ƙarshe sai ka gama ba ma gararin ba ne. Eh, da yawa kuma wani abun sai ka riƙa ganin sa kamar da sauƙi, sai ya zo ba da sauƙi. Wato mu dai kullum abin da ake so da musulmi kyautata zato. Eh, kai kyakkyawan zato a koma ni irin abu ne. Eh, kin ga dai yanda dai ake. To na tabbata dai kina iya ƙoƙarin ki, ni ma ina iya na. To kuma dai kaddara dai da ake magana in ta zo a mutum bayan da za ka yi. Imani ne yadda da kaddara mai kyau da mara kyau.
To kana ta sinke-sinke. Ka kasa faɗan magana, ka faɗa mana direct a wuce wurin. Ina so in je in kwanta ko?
To ina so ne kawai aure ne ya same ni bagatata.
Me?
Ba zato ba tsammani.
Aure? Ka ko san me kake faɗa? Eh? Ni za ka yi wa kishiya? To ko baka nemi zaman lafiya ba.
Sadiya, ni ko ni ne na nemi zaman lafiya tunda dai har na yi bayani, ko ba haka ba? Ya kamata ki gane kaddaran nan da na yi bayani a farko ita ce ta zo, a rungume ta. In ta zo yadda da kaddara mai kyau da mara kyau imani ne a rayuwa. Ki yi haƙuri da hakan, yanda Allah ya koshi a karɓa sai ki ga Allah ya yi musanye mai alheri.
A wani kaddara, daman can kana so, akwai abin da ka shirya a cikin zuciyarka sai yanzu ka faɗa. Saboda tsabar rashin mutunci ma cikin dare, muku-mukun dare a hana ni bacci. Dan a hana ni bacci a kira na min zancen kishiya? To na rantse da Allah sai na yi bacci. Ka taro wa kanka bala'i. Da masifa ba zaman lafiya.
Ni zan fita.
Tsaya ma tukunna. Ka janye magana auren nan ko kuwa?
Gaskiya ban janye ba, magana tana nan.
To bara na gaya maka, baka nemi zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai min kishiya, Gwara ka bari ana ruwan sama ka je ka rungumi taransifoma domin sai ya fiye maka sauƙi.
Sadiya, ashe kina kishi na. Ai ni ban yi tsammanin akwai soyayya tsakanina da ke ba. Yau banda abin Sadiya. Aikin gama ya riga ya gama. Da a ce kina bani kulawa, kina yin irin abubuwan da ake da buƙata kowace mata aure ta mijinta, ai da tunanina ma ba zai kai ga magana wani ƙarin aure ba. To yanzu magana ta riga ta yi nisa. Ke kika jawo kuma menene? Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai saboda abubuwa suna dab da faruwa. Magana aure gaskiya babu fashi. Da haka kawai ki bar wannan magana da gaskiya tana nan daren da gau. Ni na yi nan.
Na rantse da Allah, in Allah ya yarda sai ka talauce kafin auren nan. Sai ka dawo lemo ma, lemo ka da sai da lemo a kan hanya.
Afwan, assalamu alaikum. Na manta, ya kamata a ce kawo yanzu na sanar da ke sunan matar da zan aura. Saboda bai dace a zo ana tambaye ki kuma ya zama na ke daga gare ki babu amsa ba. Tunda ni ne lamba ɗaya, ai ke ce lamba biyu. Ko ba haka ba, gurin me ya kamata a sami ilimi. To kuma na ga sai kumbura kike yi. Na gaya miki yanzu ba ma riƙewa zaki ba. Bari na dawo na sanar da ke insha Allah. Assalamu alaikum.
Kada ki zargi kowa, ki zargi kanki. Domin namiji idan baya samun abin da yake so a hannun matarsa, dole idan ya ga wata ya ce zai aura.
Haba Hajiya, duk abin da nake masa baya gani? Eh, shi fa dama akwai wata manufarsa, akwai wata manufarsa Hajiya. Shi isa ya ce zai ƙara aure. In ba haka ba to mene masa? Sai in yi ni cir a cikin gidan nan ina abubuwa, ina aikace aikace, duk sai ya gwale ne ya nuna baya so. Shi fa namiji ba a masa daidai. Dama akwai manufarsa. Ni fa Hajiya gaskiya in ya ce kishiya zai min, wallahi ba zan zauna da shi ne, gwara ya sake ni wallahi.
Kanki za ki yi wa, gara ki haƙura da abin da Allah ya kaddara. In kuma kika ce gida za ki dawo, to ki zo ga ki ga gidan.
Haba Hajiya, me yakon ki goyi bayana sai ka ce ba ki ba, sai ki goyi bayansa ya kawo min wata. Ni ba haka muka yi da shi ba Hajiya, wallahi ba zan zauna da shi ba wallahi. Wallahi ba zan zauna da shi ba. Wallahi ba zan zauna da shi ba.
Ni ba zan goyi bayan ƙarya ba, domin na san duk matar da aka ce za a yi wa kishiya dole ta ji zafi saboda kishi. Amma ki sani idan namiji ya ce zai ƙara aure, dole ki haƙuri, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Na rantse da Allah in dai ya ce sai ya ƙara auren nan wallahi ba zan zauna da shi ba Hajiya, gwara in rabu da shi.
Na san kin yi mamaki da kika ji cewa ina neman auren ki ko?
Gaskiya sosai ma.
To haka ne, amma dai ina fatan wani bai riga ni ba.
To ai ko da wanda ya riga ma dole shi ya haƙura, saboda kaga yanayin alaƙar da take tsakaninmu. Yaya na zai auri ƙanwarka. Kaga kai kuma in ka aure ni shikenan an yi musaya.
Kuma fa haka ne. Kuma kin san wani abu? Idan aka tashi bikin nan, da hidimar bikin da komai da komai namu rana ɗaya za a yi komai.
Dan Allah da gaske?
To ai zai fi sauƙi. Eh? Daga nan a tafi can in mun ga dama ma a masallaci ɗaya za a haɗe a auren.
Ka na ji daɗi wallahi.
Na san dai wa alaikum salam.
Kai, na gaji.
Allah alhamdulillah, ashe kana ciki.
Ina ciki.
Yaya sani da fitowa.
Yawwa. Ke ina wayar Umma? An siyo mata waya an zo ina ta cewa na karɓo waya ina ganin na sauke nauyi kuma an zo ba a ganta ba sai kwali.
Na sa ta tana ɗaki na tana caji.
Kusa ki aka yi? Da Allah je ki da kuma tana ta faɗa tana ta cewa ni wannan waya sai ce ma ake an kawo waya an zo an kawo kwali zaki ja min zance maza maza ki je ki ɗauka da Allah ki bata. Dauko ki bata. Yaran nan suna da matsala. Haka kawai an siyo mata wayar ta an zo an ajiye ta zo ta gata ta zo ta ajiye so take ta gama caji ta zo ta riƙa ji mata kiɗe kiɗe ita da ba hakan take son ji ba.
To ga waya nan ni ka kore ta muna hira.
Kuke kai ta hira ka gage ko? Za ta dawo.
Yawwa, an dai ga wayar ko?
Eh, tana ɗaki na tana caji amma Umma ta ce wai ka koma.
Kaji ko kin ja min?
Yau to salamu alaikum. Yau to sai an jima. Kina ji?
Kike sai na fito.
To hakan za a yi.
Wanda za mu ce da Allah subhanahu wataala sai godiya, domin ina kyakkyawan zaton cewa za a samu ɗumanina, bi ma'ana za a samu nutsuwa. Wato da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya, a tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya tabbatar da mu a bisa wannan tsari na raya sunna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani iko na raya sunna a karon farko, na sake kundumbala, na sake raya wata sunnar. To ina fatan wannan ya zama abin alfahari a gare ni da ku baki ɗaya, kuma ina fata ya zama wannan wata rana ce da ba za mu saba wato ainihin manta da ita ba. Da haka ba da irin gabatarwa da sauran bayanai da kuka sha daga gida, na san an jajja muku kunnuwa, an muku nasihohi. To ni ma a matsayina na jagora ya kamata a ce ni ma na yi bayani inda za ku fahimta juna. Da farko dai Halimatu Sa'adiya kenan, uwar gidana, wato ina mai ainihin farin cikin gabatar miki da wannan amarya tawa mai suna Khadijatul Kubra, amma ana kiranta da Khadija. Na'am. To saboda haka babban abin buƙata ta a nan shine ku yi ƙoƙari ku haɗa kawo kanku guri guda, saboda ni ma haɗin kanku da zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali na. Ayi biyayya, aljanna ku gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙafafuwa na, kuna kyautata haka zan yi dan ɗage ku shigo hankali kwance.
Da wa zan haɗa kai? Gaya min da wa zan haɗa kai? Ai babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ina wuni ya?
Allah da kaza. Da ban wuni ba za ki ganni? Na ce da ban wuni ba za ki ganni?
Haba yayata, ki yi haƙuri. Aure ƙaddara ne. Kuma babu kyau mace ta rinƙa ɗaga wa mijinta murya na waje na ji.
Ke da Allah rufe min baki. Ce ko kallo kin ishe ni? Ga fa abokin yi na nan. Shi ne daidai da ni ba ke ba. Da kike magana ɗaga murya, muryan ki kotawa. Na faɗa na kuma faɗa, kai na faɗa jama'a gari su ji. Na faɗa bai nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Allah ya shirye ki.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lima za hadasa anna hunaka, baiwar Allah, ya akai haka? A Khadijatul Kubra, abin da kika zo gidan nan kar ki fasa wannan barazanar, kada ta barazana ki, ki janye kudirinki. Haka Allah ya kaddara rayuwa ce bayan da mutum zai yi.
Magana fa nake, magana nake.
A ta nake uzunaini ne suke ji, muna jin ki da kunnuwanmu, ko ba haka ba? Ki ta tsaye ki. To ni na gama zaune, ko ba haka ba? Tunda mu muka zauna aikin ga lafiya muke kenan. Wanda ya tashi hankalinsa Allah ya tsine, wanda ya tashi suma a suma a kwance take, wanda ya miƙar da ita sama Allah ya lance shi. A to wannan kuma mutum shi ijo. Ga dai abin da muka faɗa, ita gaskiya ɗaya ce.
Matsalar ku ce, matsalar ku ce ba ta bace. Matsalar ku ce. Ai na faɗa na kuma faɗa. Wallahi talla tun da ka kawo min wannan karuwa a cikin gida, ba kai ba zaman lafiya.
Mu shiga mu shiga
Jama'a su ji gaba ɗaya.
Sadiya,
Babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Sadiya, mu mun shiga daga ciki.
A shiga ina? Zo mana! Kar ka shiga ba! Ka zo na ce maka! A shiga ina ban gane a shiga ba. Billahi lazi.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Bar murna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Ki nazari yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bi da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin ba ni da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da kishiya ban saba ba.
Addini ne sunna ce na kwaikwaya, a gunki ta zama ‘yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.
Ladabin kyanwa kike jan ɗamarani zan daɗa.
Shirin shaiɗan shi ne ke miki tunkuɗa, da zuciya in kin biye ta to ba za ki ga daidai ba.
Kyawun niyya yaya ta alkhairi ne, sannan duk mai haƙuri ƙarshe za ya ci riba ne. Kanku ake ji ni dai na toshe kunne.
Ga mai rabo alkhairi aure ba zai zama illa ba. Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba, ko bi da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Ga fili ga mai doki, uwar gida ce ko amarya, sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina kwana ya?
Ah, Sadiya, ina so zan fita. Sako nake so zan baki da Allah. Me kama maganin basir ɗin nan? Tunda dama ki kika nemo shi kuma ta ɓangaren kike zuwa a ce masa.
Mai gida ina zuwa a nan.
Sai ki gode wa Allah. Tunda an samu waraka ko ba haka ba? Ba sai ya kawo ba.
Warakan mai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida ka san me?
Me ya faru?
Ciro hulan nan ka bani don samsam bai dace da kayan ba.
Allahu akbar. Na rikice. A ruɗe nake. Na ma manta. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kaseera. Wa subhanallahi bukratan wa asila. To, haka aka yi.
Ina zuwa.
Kuma dai a magana da nake ya gaya masa saboda kin ga ba sai an ci gaba da caca kuɗi ba. Kuma kin ga wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Me gaba ɗaya kenan.
Ai gwara in rinƙa gyara ka ko?
Gaskiya ne. Wato kin fi son fitar gadau da ni.
A sosai ma.
Allahu akbar. A'a kai. Masha Allah. A'a kai. Ah, to wannan da shi ne dama kawai.
A hayya! Yau na ga barikanci a cikin gidan nan. An ɗauko min tsohuwar kilaki.
Mai gida.
Allah ya kyauta. To na gode. Allah ya albarka.
Ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Duk inda halal yake, ka nema mana halal ka kawo, ba ma buƙatar haramun.
Insha Allah.
Kuma addu'an da zan maka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya.
Amin. Ni kuma abin da zan ce. Allah ya miki indararo na ruwan albarkoki.
To ya sarkin malamai.
Na dawo.
To ya sarkin malamai. To ya sarkin malamai. Ke wannan ko barin gaya miki duk bala'inki yanda kika taho ladabin mage. Mai ɗaukar rai, mai kwanciyar ɗaukar rai, haka za ki bar ni a cikin gidan nan sai kin fita. Da na ne ba yaki, maza ki ban guri. Ai ni babu wata yaya ki zo ai min wani ai min lumbu-lumbu, ai min lumbu-lumbu kamar wata macen kirki.
Ya kamata mu yi zaman lafiya tsakaninmu. Idan fa ba ma zaman lafiya a cikin gidan, shi mai gidan da kansa in ya fita ba cikin kwanciyar hankali yake ba, kuma don haka Allah ba zai buɗa mishi hanyar samun shi ba. In an dame shi da tashin hankali ba zaman lafiya ba zaman lafiya, haba yaya. Ni ƴar uwarki ce.
Allahu akbar. Ai sarkin malamai ga hanya. Sai a tafi ko? A tafi?
Allah ya baki haƙuri.
Figagge kaza. An kawo min figagge kaza. Za a yi min kulaki kilaki a cikin gidan nan. Za a yi min lumbu-lumbu. Za ku zo ku samu a gidan tun da ka yo min kishiyar nan wallahi ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan da ni kuke zancen ina nan.
Yanzu ga shi har rana ta fara yi. A'a. To, yanzu ni zan ɗan fita daga wajen.
To yanzu yaushe za ka dawo?
Zuwa bayan magariba mana.
Ha, mangariba gaskiya yayi nisa.
Magariba? To yanzu yaushe yake so in dawo?
Bayan azahar.
Azahar ɗin ne miki? Bayan azahar. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ni ma bayan azahar ko?
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Ya kuma ina sallama ko amsa ma babu.
To ya muka yi da kai da zaka fita?
Au. Wai saboda na ƙara awa 2 shine kika zauna nan ke ta fushi?
Eh mana.
To amma fa kar ki manta da zan fita me kika ce in to miki da shi.
Naman nan na gurin ɗan dare.
Amma kin san da haka kike fushi, kin san daga inda nake zuwa can gurin ai akwai nisa ga gosulan garin nan. Amma duk kin manta shi ne kika zo kike ta fushi.
To ka yi haƙuri.
Ai ni daɗi ma na ji saboda hakan ya tabbatar da cewa kina kishi na. Inda ba ki kishi na ai ba za ki damu ba. Saboda wasu mazan za ki ga idan sun fita za su kai ɗayan dare ma matansu ba su damu ba sai dai su ta baccin su.
Allah ko?
A akwai su da yawa ai halin ku sai ku.
Assalamu alaikum. Sadiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na kwana ne gida.
Lafiya lau.
Na gajiya. Yaya ina kwana?
Lafiya.
Masha
Da ƙanshi?
Allah.
Allah?
Allah ya miki albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
To amin amin.
Bari in taya ka in ɗan raka.
To madalla to assalamu alaikum sai na dawo assalamu alaikum.
A da lafiya. A da lafiya baby na.
To Allah ya sa Allah ya amince.
Ka da da wuri kaji.
Insha Allah.
Amin wa alaikum salam.
To. Sun sai Sadiya?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na da lafiya.
Alhamdulillah. Wai amma ki taba ne? Wannan kin gankin nan. Allah dai miki albarka.
Amin summa amin.
A ni kuma Allah ya tsinan ba.
Na ce?
Abin da yake cikin zuciyarka kenan Allah ya tsinan ko?
To na ce Allah ya mata albarka ni ban ce Allah ya tsine miki ba Allah shirye ki ki kuma.
In dai batu ne na soyayya, da an gane maza a ga soyayya. Gashi dai zaman mu babu jayayya, ba mu ganin daga masu hamayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau zabiya muka samu a gidan kuma.
Salamu alaikum.
Mai gida nawa kenan.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sannu da aiki.
Ai na yi tsammanin Fatin Nijar ce ta makwabcinmu. Nake ta jin sautin waƙa yana tashi.
Ashe yaya ce ke rerawa? Ta mun daɗi.
Mai gida na kenan. Baka ga gugar da ne maka ba? Kaga waccan ma fa yanda ta yi. Ai in gaya maka yanzu ma ga wanki can na tara shi. Ina gama gugar nan na samun lada in je in maka wanki. To baka samun albarkar ba.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Ke kuma me na yi min dariya?
Ta tunda ne muke addu'a aiki gobe. Ajiye haka.
Bismillah.
Ya yi kwan zan karɓa ƙarasar miki. Ke kin ga bana son kuturin kini bibi, kin ji ko? Bana son kuturin kini bibi.
An zo gurin.
Ba dama mutum ya abu sai a sa shi a gaba.
To, ai Alhaji gida fatin ya riga ya fara ɗaukar saiti. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Saboda magana ta gaskiya auren Khadija a gare ni ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duba ga yadda na zama. Abubuwa duk sun canja mun. Gida gaba ɗaya ya zama ba yadda aka san shi ba a baya.
Ka san abin da mata ba su gane ba, sai ga sun mai da kishiya abokiyar gaba ba abokiyar zama ba, kuma sun yi nazari da tunani sai su ga ai kishiya abokiyar zama ce. To har yanzu mutanen mu a nan suna da ƙarancin fahimta akan harkar kishiya.
Wato abin da nake ta la'akari da shi shine ya kamata su riƙa tunanin wani abu. Yanzu taimakon da kishiya za ta yi wa kishiyarta kafin maƙociya ko ƴan uwanta da suke nesa su zo su kama ta ɗauki tun ta riga ta bata. Kai bari in gaya maka ma wani abu. Mu akan kanmu mu kuma maza mutum ma ba zai ma san cewar yayi aure ba sai lokacin da yake da mace sama da guda ɗaya. Yanzu ni kaga yadda abubuwa suke a gidana, abubuwa wasu irin gaya maka ai wannan ai wannan, ina daga ɗaki in na leƙo na ga wani abu in tunzure da dariya in zo in sha kunu a zuwan wai ban gani ba. Abubuwa hula ta nan da sai ta yi wata ɗaya tana gararan ba a rasa yadda za a yi. To amma yanzu akan ɗaukan hula ka je ana dan ba ana nema kama idan ba a cikin gidana. Wai shi ana so na ban sani ba.
Alhaji karfa ka zuga ni ma in tafi ƙara yi.
Tafi da gudu, ni ina goyon bayan ka ƙara. Menene ciki? Ni ba gashi na ƙara ba.
Allah ya ba mu nagari, Allah ya zaɓa mana nagari.
Yanzu ana da zai. Yanzu wai shayin ma ba abin da ba sai a haɗo min zuwa cin wai zo nan sai a dure min shi ana a daddaka mun su a zuba da na zo kawai da na ɗan balbala shi shikenan sai in tsaya in sha.
Shikenan. Shikenan ba, ya fi.
Ai ba magana gaskiya alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Hajiya ma Allah ya jadaranta. Allah ya saka da alheri dan tarbiyyar ta ce.
Amin, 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 amin.
Yanzu in bar da tsohuwar kini bibi da son ki fitar da ni daga gidan mijina. Ina mace ina wankin mota.
Yanzu in banda abinki yaya, ina zancen kilibibi a neman lada ga wurin miji. Ai hanyoyi daban-daban suna nan wanda zaka bi ka faranta mijinka rai. Ba wai sai hanya ɗaya ba, na ga na bi can kin biyo ni. Shi yasa kin san tun a gida an koya min, sai na canja wani hanya ko za ki iya zo ni.
Dan Allah Khadija, na bi, kin wuce sani na. Ki ɗaura ni akan hanya, domin idan ban bi ki ba, wallahi sai kin fitar da ni daga cikin gidan mijina. Na zubar da makamai na.
In banda abinki yaya, ai tun farko ke kika ɗauka da zafi, amma tun da kin gane gaskiya, in Allah yadda ni ku zan ɗaura ki a hanya madaidaiciya kuma sai mijinmu ya sha mamaki. Zan same ki a falo, bari in gama.
A'a ina, bari ki gani. Ai da yanzu yanzu na za a fara. Ai ba saurarawa. Kin ga ba ni ruwan keke nan. Ainihin cuɗa can can za ki cuɗa.
Ai sai na koma ta can, bari in.
To koma koma.
Yau dai mai gida in ya dawo zai in ya fito a ɗaki kin san ban da baccin safe.
Ai Khadija, ina jin daɗin zuwan ki gidan nan.
Zai yi mamaki. Allah yaya. To Allah ƙara haɗa mu.
Wani take ne har yanzu bata fito ba?
Ka sani ko kwalliya take maka?
In je ta nuna na yau.
Kai dai ka jira fito.
Ido na ne ko kuwa ke ce Sadiya? Sadiya? Haka kike da bala'in kyau ban sani ba, duk kika bata kanki.
Ai mai gida, duk yanda ka ganni a yanzu, ba kowa ba ne ya sa ni cikin wannan illa Khadija. Sai ka ƙare wa Khadija godiya. Domin ka ga bayan da na canja. Tabbas, kishiya abokiyar zama ce, ba abokiyar gaba ba. Domin zuwan Khadija gidan nan, na koyi abubuwa da dama wanda ba abin da zan ce mata illa ka ƙare mata godiya.
Yaya karki damu. Alhamdulillah da muka samu fahimtar juna.
Gaskiya ne. Wato Khadija, ba abin da zan ce da ki sai dai in yi miki godiya. Ga wannan motivation da aka samu, matata ta dawo cikakkiyar kalarta. To ni wato in addition yau dole ne in riƙa saka turanci saboda na shiga wani yanayi. Ah, yo, wannan kala da na kashe. Abin da na ƙarshe da nake so in gaya muku shine insha Allah a ƙarshen watan nan duk za mu je da ku, za mu je umara tukunna, mu je mu yi Allah godiya, eh, mu roƙo kuma zaman lafiya da samun ci gaba in Allah yarda.
Kai, alhamdulillah. Khadija, ƙare mana godiya.
A'a, yaya ai ke ce babba. Ke ya kamata ki miƙa mana godiyanmu a gare shi.
Ni ba na son ku ƙara gode min. Arzikin ku ne, duk abin da Allah ya bani naku ne gaba ɗaya, zan ba ku gaba ɗaya. Saboda haka ba wani magana godiya. Ni fa inda na hausa ne ɗin nan fa sai dai fa ku haƙuri da ni fa. Dole mu dan saki layi da saboda haka abin ni ma dole ne in kwaso ta. Ya zan yi daɗi ne min yawa.